ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi waɗanda ke sauraronmu da kallonmu kai tsaye da waɗanda za su saurare mu kuma su kalle mu ta hanyar na'urorin zamani na bature, mune muku sallama irin ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yanzu da muke magana daren Asabar ne wanda ya daidai da daren 8 ga watan Shawwal, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama na da shekara 1427, daidai da 27 ga watan Oktoba shekara ta 2006. Jama'ar musulmi, muna zaune ne a yanzu a ƙofar gidan Alhaji Tata, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mishi, a dandalin da aka fi sani da cewa Nadi Salafiya, wato dandali na ainihin Salafiya. Yanzu da muke magana ɗin nan, goron sallah ne muke so mu gabatar wa jama'a ta hanyar gabatar da wa'azi. Sai dai muna tunasar da kai, ya kai ɗan uwa musulmi da ka sha azumin kwanaki 29 ko 30, da cewa Manzo Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a cikin hadisin shi da ya inganta, wanda al'imamu Ahmad da Muslim suka ruwaito shi, ya ce mutumin da ya azumci watan Ramadana sannan ya biyo baya da azumtar kwanaki 6 a cikin watan Shawwal, za a rubuta mishi lada tamkar ya azumci shekara guda dindi. Ma'anar wannan hadisi, kamar yadda malamai suka tabbatar, shine dukkan aiki guda ɗaya da musulmi ya yi, za a ainihin ba shi ladan aiki 10. Don haka dukkan sanda musulmi ya yi azumi ƙwaya ɗaya, za a ba shi ladan azumi 10 ne. To idan musulmi ya yi azumi guda 29 ko guda 30, wato za a ba shi ladan kwanaki 300 kenan ko kuma kwanaki 290. Idan mutum ya samu lada na kwanaki 290 ko kwanaki 300, sa'annan ya zo ya azumci kwanaki 6 bayan sallah kafin watan sallar ya fita, shi kuma dukkan azumi ɗaya da ya yi daga cikin shida ɗin nan za a ba shi lada 10. Kagan aka tattara ladan ya zama lada 60 kenan. Ma'ana musulmi zai waye gari yana da lada 350 ko kuma lada 360. Wannan ainihin lada, ka tabbatar da cewa a ƙa'idar shari'ar musulunci, matuƙar ba a yi ganganci ba, ba a saka shegantaka ko yahudanci ko ra'ayi ko gargajiyanci ba dangane da harkar ganin wata. A cikin shari'ar musulunci, in dai wata an gan shi gani na haƙiƙa har aka yi azumi guda 29, to ladan 30 ake sawa. Haka hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ishara, malamai kuma suka fito da ma'anar ƙarara. Karanta littafin Fathul Bari, sharhin Sahihul Bukhari, mujalladi na 4. Ma'ana idan aka ce an yi azumi 29, matuƙar 29 ɗin nan ta tabbata 29 daidai ce aka yi, to ya tabbata ladan 30 ɗin za a bayar. To kaga yanzu na dawo na cikkashe waccan magana ta wadda ne maka dan hankalinka ya kwanta, domin kai abin da ka saba shine lallai azumi ya zama kwanaki 30. Ba lallai ba ne jama'a. Idan ba a ga wata ba, to shine sai a cika shi 30. Amma a ƙa'ida wata kwanaki 29 yake kasancewa, amma in ba a gan shi ba to sai ya cika 30. Don haka Manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama tun da yake bai taɓa yin azumi 30 ba. Dukkan musulmi ya ji wannan. Annabi bai taɓa yin azumi 30 ba, amma ya taɓa ɗaukar na 30 kamar yadda wata riwaya ta zo sahihiya a cikin Sunan Abi Dawuda da kuma ainihin Sunan Tirmidhi. Har ya ɗauka rana tsaka sai wasu jama'a suka taho daga ƙauyensu suka ce su kam sun ga wata a daren jiya, don haka sun waye gari a yau ɗin nan har sun hau sallar idi a ƙauyensu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ji haka ya sa aka yi shela aka karya azumi. To saboda lokacin sallar idi ya wuce tun da rana ta yi tsaka, sai annabi ya sa aka fita kashe gari aka rama wannan sallar idi. Wannan shine hadisin da kaɗai annabi ya ɗauki na 30 ɗin amma bai yi 30 ɗin ba. Bayan wannan babu wani hadisi ingantacce daga annabi cewa annabi ya taɓa yin azumi 30. Annabi bai taɓa yin 30 ba. Sai dai ga wani hamzari ba gudu ba, ta iya yiwuwa ka je ka leƙo wani mataccen hadisi da Ibn Mas'udin ya ruwaito a cikin Sunan Tirmidhi cewa annabi sallallahu alaihi wasallama bai taɓa yin azumi 30 ba sai so biyu. Wannan hadisi hadisi ne munkarun da'ifun jiddan. Ka karanta ainihin sharhin Tirmidhi na Malam Muhammad Abdulrahman al-Mubarak Furi, ba hadisi ne ingantacce ba. Don haka barin jaddada magana ta. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bai taɓa yin azumi guda 30 ba tun da yake azumin Ramadan. Kaɗai azumin da ya yi shine azumi guda 29. Ina fatar mun gane. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. To idan kai azumi na watan Ramadan za a baka lada 300 daidai. Idan kuma kai na Shawwal za a baka lada 60. Kaga an baka lada 360 kenan. To lada 360 ɗin nan sai zama kaga ka samu ladan azumi kamar ka azumci shekara guda dindi kenan. Ina fatar mun gane. Don haka idan kai zahidi ne wanda kake da matuƙar son ibada, kana son kullum ka kasance cikin azumi, to in kai haka kayi laifi. Ya zama kullum a rayuwarka cikin azumi kake, ko na farilla ko na nafila, to kayi laifi in kai haka, ka saba shari'ar musulunci. Azumin da ake so shine ko dai kai azumi irin na Annabi Dawud, kai azumi yau gobe ainihin ka sha, kai azumi yau gobe ka sha, ko kuma wani lokacin a rayuwarka kai ta azumin nafila tsawon lokaci kuma sai ka ɗage daga azumin nafila ma kamar ma ba ka yi. Wannan duk ya zo a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ingantattu a cikin Sahihul Bukhari da Muslim. In kana son ganin su gaba ɗaya ka je ka ɗauki babin azumi cikin littafin Riyadus Salihin na al-Imam Nawawi, Allah ya gafarta mishi. Sai mu dawo kan maganar da muke. Shi azumin Shawwal azumi ne wanda yake tabbatacce kamar yadda ka ji na yi bayani. Amma Imamu Malik bai samu wannan hadisi da ya magana dangane da wannan azumi ba, don haka ya fatawa a cikin littafin shi da cewa ainihin ba a yin wannan azumi. Wannan maganar kuskure ce daga Imamu Malik, ba magana ce ta ganganci ba. Amma mu gare mu bai halatta mu bi ta ba, haramun ne mutum ya bi wannan magana. Wanda di ya bi wannan magana bayan wannan hadisi ya tabbata ya inganta gare shi, to ya tabbatar da cewa ba Imamu Maliku yake bi ba, yana bin ainihin shaidan ne. Domin babu wani dalili wanda zai kara waccan magana ta Imamu Malik. Ya yi magana ne daidai da gwargwadon abin da Allah ya sanar da shi. Yau da gobe da faɗaɗuwar ilimi ta bayyanar da wannan magana da Imamu Malik ya yi kuskure ce. Don haka yin azumi guda 6 a cikin wannan wata na ƙaramar sallah sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma wannan azumi za ka iya yin shi gaba ɗaya, za kuma ka iya yin shi a rarrabe, za ka iya yin shi a farko, za ka iya yin shi a tsakiyar wata, za kuma ka iya yin shi a ƙarshe. Babu wani dalili da zai sa a ce an fi so ka yi a farkon ko a tsakiya ko a ƙarshe, duk yadda ya sauƙaƙa. In ka so za ka iya biyu a goman farko, biyu a goma ta tsakiya, biyu a goma ta ƙarshe. Duk yadda kai ka har haɗa dai, matuƙar cewa ka haɗa wannan azumi a cikin watan Shawwal, to ka samar da abin da ake so.
Za ka iya yin wannan azumi ko da ana bin ka bashin azumin Ramadan. Misali, ka kwanta rashin lafiya cikin watan azumi, baka samu damar yin azumi guda 20 ba, sai guda 10 rakkai, sai zan akwai bashin azumi guda 20 a kanka. Ko kuma ke kin yi haila baki samu damar yin azumi ba guda 6 ko guda 3 ko guda 5 daidai da kwanakin ainihin hailarki, ko kuma kin haihu ko larurar shayarwa wadda duk wani dalili ya hana ka yin azumi a cikin watan azumi din. Bayan sallah sai zan ka samu damar ka yi wannan na nafila kafin ka rama, za ka iya yin na nafila, ya halatta, domin shi wannan na nafilar yana da takaitacce kuma ƙurarren lokaci. Ita kuwa ramuwar azumin Ramadan kana da damar ka ja ta ka faɗaɗa ta har zuwa Sha'aban mai zuwa na baɗi kenan, babu laifi in kai haka. Ina fatar an gane. Saboda haka ko da ana bin ka bashi ko kafara ta ainihin azumin Ramadana, za ka yin waɗannan azumummuka na nafila insha Allahu ta'ala. Ina fatar jama'a sun gane. Don haka jama'a, wannan sunna ce ga wanda ya samu hali ko wadda ta samu hali, to sai a yi. Yin wannan azumin, kamar yadda na ce, zai tabbatar maka da ladan azumin shekara ɗaya dindi. Kaga idan ma kai rago ne baka iya yin azumi na nafila waɗanda ake Litinin, Alhamis, ko azumin fararen dare raki kamar 13, 14, 15 ga wata, ko kuma azumin Annabi Dawuda, yau azumi gobe ciyarwa. Duk in ya zan baka samun damar yin haka, idan ka kokarta kai sitta Shawwal ɗin nan, sai ka ce Allah ya kai mu baɗi lafiya, kuma kai ka haɗa shekara gudar ka dindi. Ina fatar mun gane. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Don haka wannan sunna ce a rayata, a bar waccan magana ta Imamu Malik da wasu maganganu waɗanda ke karo da wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haramun ne a ɗauke su a aiki da su. Abin da yake wajibi, abin da yake daidai, abin da yake tabbas shine a ɗauki maganar fiyayyen halitta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a yi ainihin aiki da ita. To taken wa'azin namu na yau shine lokaci jalin ɗan adam. Wato shi lokaci ga ɗan adam jali ne, kamar yadda yake ɗan kasuwa babu yadda zai kasuwanci sai yana da jali. Mutumin da yake son ya aikin gona babu yadda zai yi noma sai yana da gona, sai yana da fatanya, sai yana da taki, sai yana da iri, sai yana da ƙarfin da zai yi je ya durƙusa ya noman, ko kuma ya ɗauki 'yan kwadago ko 'yan barema su je su taya shi. Ma'ana waɗannan abubuwan da zai haɗa dangane da noman shi jali ne. In babu su zai yiwu noma ya yiwu? Ba zai yiwu ba. Ɗan kasuwa ko da mai sai da zare da allura a jikin kwangwala, in bai da jalin naira 500 na zare da allura, zai yiwu ya kasuwanci? Ba zai yiwu ba. Shi lokaci da Allah Maɗaukakin sarki ya halicce ka a cikin shi, to wani babban jali ne wanda ya baka. Ana neman ka samu kai istithmarin shi, ma'ana ka tabbatar da cewa ka yi amfani da shi, ka ci moriyar shi a yadda ya kamata. Kamar yadda in kana da gwaiba ko mangwaro ko gwanda ko wata bishiya mai fitar da 'ya'yan itatuwa masu daɗi, ka yi ƙoƙarin ka ci amfaninta. Kar ka sake sai ta gama ainihin 'ya'yan sun riɓe, lokaci ya ƙure kenan, sannan ka zo ka ɗiba, kaga baka ci moriyarta ba. A cikin Alkur'ani Allah maɗaukakin sarki yana cewa hal ata alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an mazkura. Hal ata alal insani hinun min ad-dahri, ko labari ya taɓa zuwar wa mutum wani lokaci daga cikin zamunna na wannan rayuwa, lam yakun shay'an mazkura, wanda shi wannan mutumin bai kasance a bakin komai ba, ba a ma san da shi ba. Abin da aya take so ta ce maka shine, ko ka taɓa zama ka yi tunani an taɓa samun wani lokaci wanda a wannan lokacin baka kuma ba ambatanka, babu bayani a kanka ko kaɗan? Ko ka taɓa sanin haka? Ka taɓa zama ka yi tunani akan haka? Wannan tunanin ya taɓa zuwa mutum? Idan bai taɓa zuwar maka ba, a yanzu da nake magana ka yi tunanin an taɓa samun wani lokaci wanda a wannan lokacin ba ka, ba labarinka, babu ambatonka. Idan kai wannan tunanin, sai kuma ka dawo ka sake challa tunaninka gaba, ka san cewa to za a zo a samu wani lokaci kenan nan gaba wanda zai zama ba ka kuma ba za a samu ambatanka ba, ba za a tuna ka ba gaba ɗaya.
To ka san me ake ce maka? Sai ka tsaya sai kai tunani. A wancan lokacin da baka ba ambatanka, to ka huta, ba wata mas'uliya a kanka. Amma a yanzu da aka same ka, akwai ka, akwai ambatanka, ran da aka rasa ka, ba ka ba ambatanka, to abin da ake so shine a zamanin da ya zan ba ka ba ambatanka, ka kaddara a wannan lokacin kana can cikin mas'uliya, kana ƙarƙashin bincike da tambaya ta wanda ya samar da kai a halin baka. To me ake nuna maka kenan? A yanzu da aka samar da kai, akwai ka, akwai ambatonka, sai ka tsaya kai tunani, ka yi abin da zai cancanta ka iya ba da ansa ran da aka waye gari kuma baka. To mai saurare na, ko ka shirya sa'ad da baka ba ambatanka nan gaba, ko ka shirya ta inda za ka ji ka zauna? Wani daga cikin malaman farko, almajiran shi suka tambaye shi cewa, algafarta malam, me yasa ne wai muke kyamar mutuwa? Sai ya ce saboda dukkan ɗan adam yana da gida biyu, yana da gida a nan, yana da gida a can. Ya ce to abin da yake kawo kuke kyamar mutuwa shine kun san cewa kun gyara waɗannan gidajen na nan duniya ne, amma ba ku gyara na can inda za ku je ku zauna ba. Mutum ne yana da gidaje guda biyu jama'a, yana da gida a ƙauyensu, yana da gida a nan kuma da ya taho cirani. Amma gidan da ya taho cirani nan sai ya zo ya gina shi gida kyakkyawa wanda yake duk wanda ya gani ya san gidan ya ginu. Amma gidan da ya baro a can ƙauye fa, sai ya bar shi gidan bunu ne, shekara 10 bai je ya duba shi ba, yana cike da ciyayi, macizai, bunin ya zaizaye, ɗakin ya zaizaye, ƙadangaru duk sun bi sun huda shi. Duk sa'ad da ya tunanin cewa ya tafi ganin gida, zai fara tunanin ina zai sauka. Sai zan zuciyar shi ta bashi yaƙinin babu inda zai sauka. Jama'a, zai so ya koma ganin gida? To ashe duk sa'ad da kaga mutane suna tsoron mutuwa, to sun gina gidan duniya ne sun rusa na lahira. Don haka mawaƙi yake cewa ai abin da ya sa ba su son zuwa ainihin wato lahirar, gaskiyar su kaɗan ce. Ma'ana duk mutumin da kaga yana tsoron zuwa lahira, to gaskiyar shi kaɗan ce. Don haka Allah Maɗaukakin Sarki ya jefa Yahuda ƙalubale, ya ce da su, idan har da gaske da kuke cewa ku 'ya'yan Allah ne, ku masoya Allah ne, to ku yi burin mutuwa. Sai Allah ya ce walan yatamannahu abadan, ba za su taɓa fatan mutuwa ba, ba za su taɓa burin mutuwa ba. Me yasa? Bima qaddamat aydihim, saboda mugun aikin da hannunsu ya gabatar. Ashe suna da yaƙinin cewa sun gina duniya sun kuma rusa lahira. Sakamakon gina duniya da suka yi suka rusa lahira, ba su da masauki, ba su da mazauni a lahira, don haka ba sa sha'awar su je ta. To dan adam, abin da nake tunatar da kai da wannan aya kenan. Ayar dai tana magana kai tsaye a kanka ne, kai da ni da ke da ita da mu da su. Hal ata alal insani hinun min ad-dahari lam yakun shay'an mazkura. Shin labari ko tunani ya taɓa zowa mutum cewa an taɓa samun wani zamani wanda ba shi ba ambaton shi? Eh, in labari ya zo mutum to sai ya tunani, to kuma labari ya zauni cikin kwakwalwar shi, za a samu lokacin da babu shi ba ambaton shi kenan. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. Ina so zan gina mana wannan wa'azi namu ne akan wata sura da aka fi saninta da Suratul Asri, wadda babban malami al'imamu Shafi'i, Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mishi, yake cewa da a ce Allah bai taɓa saukar wa mutane wata sura ba sai wal asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Yace da Allah bai taɓa saukar da wani wahayi ba sai wannan wal asri, to da ta ishe su. Ma'ana da Allah bai taɓa saukarwa da Annabi Nuhu wahayi ba, bai taɓa saukarwa da Annabi Ibrahim da Musa da Isa da Harun, Allah bai taɓa saukarwa da Dawud da kowane annabi ba, da a ce Allah bai taɓa wa manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallama wahayin Alƙur'ani ba sai wal asri Allah ya saukar.
Tun daga sadda aka halicci Annabi Adam har zuwa wannan zamani na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da Suratul Asrin nan ita kaɗai ta isar. Wannan sura da take da ayoyi uku rak za ta ishi a bauta wa Allah gaba ɗaya tun daga farkon halitta har ƙarshen halitta. Sannan ku dubi malamin da ya magana a kan wannan surar, babban malami ne, Al'imamu Shafi'i, Baƙuraishe, ya zo ya wannan magana akan wannan sura da za ka dube ta ka ce 'yar ƙarama. Anya surar nan bai cancanta a tsaya a yi darasinta darasi na musamman ba kuwa? Ya cancanta. Na biyu, Al'imamu Tabarani ya ruwaito a cikin littafin Al-Mu'jamul Kabir da isnadi sahihi, da Al'imamul Baihaqi a cikin littafin shi mai suna Shu'abul Iman da isnadi sahihi, daga Ubaid, ɗaya daga cikin tabi'ai, ya ce sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama guda biyu daga cikinsu in suka haɗu, ɗaya ba zai wa ɗaya sallama su yi musafaha su gaisa ba har sai ya karanta mishi Suratul Asri. Ana haɗuwa sai kawai sai ka tsai da mutum ka ce mishi: "Wal asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri." Sannan sai su yi sallama, sannan sai su gaisa. Haka Al'imamu Tabarani da Al'imamu Hakim cikin Shu'abul Iman suka ruwaito. Waɗannan maganganu guda biyu da wannan tabi'i ya ruwaito da wannan wadda Al'imamu Shafi'i ya faɗi, duk gaba ɗaya na nuna yadda salafus salih, malaman farko tun daga kan sahabbai da tabi'ai da waɗanda suka gaje su irin su Al'imamu Shafi'i, wannan na nuna sun ba da kula ta musamman akan Suratul Asri ko? To amma yanzu shin mu da ke cewa salafiya ne mu, muna bin tafarkinsu, muna ba da kula ta musamman akan Suratul Asri? Wajibi ne mu ba da kula ta musamman akan Suratul Asri. Ka karanta Suratul Asri, ka kai ka komo, ka ga me take ɗauke da shi, domin ƙaramar sura ce a ganin idon mutane, a lissafin haruffanta da kalmominta da ayoyinta ƙarama ce, domin ayoyi uku ne rak. To anya 'yar ƙaramar sura irin wannan ita za ta ishi mutane tun daga farko har ƙarshen duniya su bauta wa Allah? To amma tun da babban malami ne irin Imamu Shafi'i ya faɗi, to abin a ɗaga kai a dubi wannan sura ce. Tun da har sahabbai suka mai da wannan sura a bar tunasar da junansu, duk sa'ad da ka haɗu da ɗan uwanka kafin a yi sallama a gaisa sai ka karanta mishi Suratul Asri. Sahabbai suka ɗauki wannan ya zama musu ɗabi'a. To babu shakka wannan dalili ne akan cewa akwai buƙatar a ba da kula ta musamman akan Suratul Asri. Ina fatar mun gane. A karanta ta, a gane menene ma'anarta, menene tafsirinta, wani saƙonni ne Suratul Asri take ɗauke da su. Jama'a, mun gane wannan da kyau? To akan ainihin wannan sura nake so zan gina mana wannan wa'azi. Ina mai roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake ni wajen cika wannan alkawari. Nake cewa ita Suratul Asri ayoyinta guda uku ne rak, kuma an saukar da ita a garin Makka ne. Saboda ƙanƙantar ayoyinta, har sai da aka samu wasu shaiɗanu daga cikin kafirai waɗanda suke da'awar annabta suke ganin cewa Suratul Asirin nan su ma za su iya yin irinta. Amr ibn al-As a lokacin yana bama guje, bai musulunta ba, ya haɗu da wani mai suna Musailamatul Kazzab. Da Allah masu surutu su shiru, ba a yin surutu a wurin wa'azi. Amr ibn al-As yana bama guje, bai musulunta ba, ya haɗu da wani mai suna Musailamatul Kazzab. Musailamatul Kazzab ya yi da'awar shi annabi ne. Da ya da'awar shi annabi ne, sai da'awar shi ma mala'ikan shi yana zuwa yana kawo mishi wahayi. Rannan da Amr ibn al-As ya haɗu da shi, sai suka mai da abin zolaya, zolayar shi ma suke kafiran, don su kansu kafiran Makka sun san cewa ƙarya Musailamatu yake yi.
Kuma sun san cewa Muhammad manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gaskiya yake, amma shegantaka ta sa suka kafirce mishi. Da Amr ibn al-As ya haɗu da Musailama sai ya ce, ya Musailama, kaga dai Muhammadu an saukar mai da wata sura wadda ke cike da ilimi da hikima da tsarin rayuwa gaba ɗaya. Sai ce, wace sura ce? Amr ibn al-As yana arne ba ma guje ya haddace suratul asri. Sai ce, bari ka ji surar da aka saukar mai. Allah ya saukarwa da Muhammad wal asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Ya karanta mishi ita gaba ɗaya. Sai shiru ya sunkui da kai, sai ce shi ma Allah ya saukar mai da irinta. Sai ce to karanta in ji. Da ya zo sai ya ɗauko wata dabba, ita ce babba da jaka. Kowa san babba da jaka ai. Dabbar da ke ɗaukan 'ya'yanta tana zirawa a wata jaka da Allah ya mata a gabanta. Sai ya ɗauko ta yarbo, sai ya rinka siffanta ta, yana yabanta, yana siffanta ta. Da ya gama wannan surkulle nashi, sai shi Amr ibn al-As ya ce, ya kai Musailama, da ni da kake karanta wa wannan wahayin naka, da kai da kake karanta min, dukkan mu biyun mun san cewa kai ƙarya kake yi kuma Muhammadu gaskiya yake, don haka ka bata min lokaci. Sai bangaje shi sai ya wuce. Ina fatar mun gane. Wato kun ga kankantar ayoyinta ya sa har ya rena ta, yana ganin shi ma zai iya kera irinta. Amma kuma tsabar ilimin da ke cikinta ta rikita kwakwalwar Amr ibn al-As, duk da yana ba ma guje, har ya je ya kalubalanci wani mai da'awar shi ma annabi ne. To ka haɗa waɗannan maganganun guda uku, da wannan ta Amr ibn al-As, da waccan ta ainihin tabi'in can Ubaid da ya ce sahabbai in sun haɗu da juna suna karantawa juna, suna tunasar da juna, da kuma maganar al-Imam Shafi'i. Hankalinka ya jawo ya ɗauku akan suratul asri. Idan ka koma gida yanzu ka je ka karanta suratul asri da safe, ka karanta suratul asri, ka karanta suratul asri da rana, kai ta bita akan suratul asri, za ka rinka ganin ɗimbin ilimin da ke ciki. Kaɗan daga cikin abubuwan da ke cikinta zan yi amfani da su a yau dan haskaka mana insha Allahu ta'ala. Allah maɗaukakin sarki ya ce wal asri. Wannan wawun da Allah ya fara da shi wawi ne na rantsuwa. Daga cikin ainihin kalmomi da Allah maɗaukakin sarki yake amfani da su na harshen larabci da ya saukar a ƙur'ani, akwai wawun da ta'un da ba'un. Waɗannan kalmomi ne na rantsuwa waɗanda larabawa dama suna amfani da su wajen yin rantsuwa. Tallahi, wallahi, billahi, waɗannan haruffa ne ake amfani da su wajen rantsuwa. To in bahaushe ya so cika baki ne sai ya ce wallahi, tallahi, billahi allazi la ilaha illa huwa. To ya kwarmatse gaba ɗaya haɗa, to ya gama gaba ɗaya kenan. Ina fata an gane. To ya so ya kai matuƙa ya nuna to abin babu sassauci fa. Amma a ƙa'idar addinin musulunci, in ka rantse kai amfani da ɗaya daga cikin haruffan nan na rantsuwa ya isa. In ka ce wallahi ya isa, in ka ce tallahi ya isa, in ka ce billahi ya isa. To da ike ba darasi ne muke akan lugar larabci ba, ba za mu tsaya muna ainihin bambance menene ma'anar waɗannan ba. Amma dai Allah ya amfani da wawun ɗin nan a matsayin shi na wawun rantsuwa, sai kuma ya hada da al'asri. A ka'idan nahau dama shi harafin rantsuwa in ya zo yana sanya wa duk sunan da ke gaban shi ne kasara. Na haka ya ce wal asri, Allah ya ce na rantse da al'asri. Al'asri ɗin nan da Allah ya rantse da shi, sai malamai suka kasu kashi biyu. Wasu malamai suka ce abin da Allah maɗaukakin sarki yake rantsuwa da shi a nan ita ce sallar la'asar. Ita ce sallar la'asar. Me yasa Allah ya rantse da sallar la'asar a halin Allah ya hana a rantse da wani abu wanda yake halitta ce? Ita kuma sallar la'asar halitta ce daga cikin halittun Allah maɗaukakin sarki. Domin me? Suwaye suke yin sallar la'asar? Bayan Allah. To wallahu khalaqakum wa ma ta'maluna. Allah shi ya halicce ku da ku da aikin da kuke. Ku kuke la'asar, to Allah shi ya halicci la'asar da ku da kuke la'asar din. To me yasa Allah ya rantse da ita? Dukkan abin da Allah maɗaukakin sarki ya rantse da shi, zai rantse da shi ne don ya ɗabi'antu da ɗabi'a irin taka kai mutum. Duk abin da aka rantse, to magana da za ta biyo bayan rantsuwar yana nuna me?
Girman maganar. Allah bai rantse maka ba don yana tsoronka. A ƙa'ida kuma shine duk abin da za a yi rantsuwa, za a yi rantsuwa da abin da ke sama da kai ne. Duk wani abu da za ka rantse da shi kai mutum ko kwaran kwatsa ko menene, za ka rantse da wannan abu ne wanda yake halittu ne. To don haka sai aka ce kai bai halatta gare ka ba ka rantse da duk wani abu wanda yake ba Allah ba, ba siffa Allah ba. Don haka in ka ce kwaran kwatsa, ka rantse da kwaran kwatsa, to ka yi shirka a cikin lafazi, sai ka yi istighfari. Ina fatar mun gane. In ka ce ka rantse da tannatsa, ko ka rantse da rawanin sarkin musulmi, ko ka rantse da gabas da yamma, ko ka rantse da sama da ƙasa, ko ka rantse da Annabi Muhammadu, duk ka yi kuskure. Ana rantsuwa da Allah ne da siffofin Allah. Za ka iya cewa ka rantse da Allah, za ka iya cewa ka rantse da Alƙur'ani, za ka iya cewa ka rantse da Yasin, za ka iya cewa ka rantse da Alamtara Kaifa, za ka iya cewa ka rantse da Kulhuwallahu, za ka ce ka rantse da Bismillahi. Duk wannan in ka rantse da shi ba ka yi laifi ba. Ina fatar mun gane. Amma in ka ce ka rantse da rawanin sarkin musulmi, to ka kama kafar wala. Ina fatar an gane. Don haka kai mutum sai dai ka rantse da abin da yake sama da kai. To abin da yake sama da kai shine Allah da siffofin shi. To amma shi Allah babu abin da ke sama da shi. Duk abin da Allah zai rantse da shi, lallai ne wannan abu ƙasa yake da shi. To da ike Allah Maɗaukakin sarki babu wanda ya fi shi, shi ake bautawa, baya bautawa kowa. Don haka shi ga haƙƙin shi daidai ne, kuma yana so ya nuna maka girman abin da zai biyo baya ne. Kamar yadda na faɗi a ɗazu, in ka ji Bahaushe ya ce wallahi tallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, ni ma ₦50 na sai kaset ɗin nan, to babu shakka wannan maganar tana nuna ni ma ₦50 na sai kaset ɗin nan, yana sha maka alwashin babu tantama a maganar nan, yana so ka yadda ne. Ina fatar mun gane. To a yayin da ya kasance haka, Allah Maɗaukakin sarki ya rantsuwa da al'asri, to akwai wata magana mai muhimmanci da yake so ta biyo baya. To akan al'asr ɗin nan, kamar yadda na ce, wasu malamai sai suka ce ma'anar al'asru a nan Allah yana rantsuwa da sallar la'asar ne. Dalili akan haka sai suka ce saboda girman sallar la'asar da kuma muhimmancinta da kuma haɗarinta da kuma tsautsayi da ke kan mutumin da ya yi sallar la'asar ba a kan lokaci ba ko ba a cikin jama'a ba. To saboda wannan muhimmanci suka ce sai yasa Allah ya rantse da ita, ya ce yana rantsuwa da sallar la'asar. Dalilin da yasa suka ɗauki wannan fassarar, suna da wasu ayoyi a cikin Alkur'ani da wasu hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama waɗanda suke mara waɗannan maganganu nasu baya. Daga cikin ayoyin akwai ayar da Allah Maɗaukakin sarki ke cewa hafizu ala salawati was salatil wusta wa qumu lillahi qanitin. Ku kiyaye dukkan salloli gaba ɗaya har da sallar tsakiya. In kun tashi tsayuwa ga Allah a wurin sallah, ku tsayo a cikin natsuwa. Mecece sallar tsakiya da Allah ya ce ku kiyaye dukkan salloli, sai ce har da sallar tsakiya? Nassin hadisi sahihi cikin Musnad al-Imam Ahmad da littafin Sahih al-Bukhari da kuma tafsirin al-Imam Ibn Kathirin ya tattaro su gaba ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce sallar tsakiya ita ce sallar la'asar. Wannan sai ya nuna muhimmancin da sallar la'asar take da shi akan sauran salloli, kamar yadda muhimmancin mala'ika Jibril yake da shi akan ainihin sauran mala'iku, da Allah ya ce tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha. A cikin daren Lailatul Qadari mala'iku gaba ɗaya suna sakkowa, har ma da mala'ika Jibrilu. Shi ba mala'ika ba ne, mala'ika ne. Yau me yasa aka ware shi? Dan a nuna ya fi sauran muhimmanci. To da Allah ya ce ku kiyaye salloli gaba ɗaya har da sallar tsakiya, dalili ne akan cewa ita sallar tsakiyar nan tana da daraja, tana da muhimmancin da sauran sallolin ba su da shi. To da yake manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya wakilta shi akan ya fassara wa musulmi Alqur'ani, a idda Allah ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana linnasi ma nuzzila ilaihim. Mun saukar maka da Alqur'ani ne dan kai wa mutane bayanin abin da aka saukar musu.
Da yake manzon Allah ya ɗauki wannan aiki, sai ya ainihin fassara wa musulmi me ake nufi da sallar tsakiya, sai ce sallar la'asar. Yanzu wannan hadisi da wannan aya na nuna muhimmancin sallar la'asar. Waɗannan malamai da suka ce sallar la'asar ce Allah yake rantsuwa da ya ce wal asri, sai suka ce kaɗan daga cikin dalilan da za su goyi bayan maganarsu da ita kenan. Daga cikin dalilan ga wasu hadisai har wa yau a cikin Sahihul Bukhari waɗanda ke ƙara nuna muhimmancin sallar la'asar. Saurari Imamul Bukhari kaji, ya ce: babun ismu man fatatuhu al'asru. Ga bayani akan laifin wanda sallar la'asar ta kubuce mishi. Ina ma'anar kubucewa? Ko bai yi ta a jama'a ba, ko bai yi ta akan lokacinta ba, ko ya ƙi ta gaba ɗaya. Menene laifin da sallar la'asar ta kubucewa mutum zai samu? قال الإمام البخاري: حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن نافع عن ابن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara musu yarda, ice lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: allazi tafutuhu salatul asri ka annama wutira ahlahu wa malahu. Mutumin da sallar la'asar take kubuce mishi, to kamar yana asarar iyalan shi ne da dukiyar shi. Ina ma'anar wannan hadisi? Shine wata riwaya ta zo a cikin littafin Al-Musannaf ta al-Imamu Abdulrazzaq San'ani, sai ta fassara ta, ta ce mutumin da sallar la'asar ta kubuce mishi, da a ce sallar la'asar ta kubuce wa mutum, gwamma ya waye gari ya yi asarar dukiyar shi, ya yi asarar iyalan shi. Ina ma'anar wannan magana? Ka koma gida ka samu gidanka ya ƙone ƙurmus, duk abin da ka mallaka a duniya, da 'ya'yanka da matanka da iyayenka da komai naka, ka yi asarar shi gaba ɗaya. Wannan asara ta kai asara a rayuwar ɗan adam, kuma asara ce wadda ko maƙiyinka ya zo ya ganta sai ya tausaya maka. To irin wannan asarar ta fi sauƙi da a ce baka sami yin sallar la'asar ba. Sallar la'asar na da girma ko ba ta da girma? Tana da girma. Imam al-Bukhari ya ce: babun ismu man taraka al'asra. Mutumin da ya bar sallar la'asar da gangan, wani laifi ke kan shi? قال حدثنا مسلم بن إبراهيم قال حدثنا هشام قال حدثنا يحيى بن أبي كثير عن أبي قلابة عن أبي المليح قال: كنا مع بريدة في غزوة في يوم ذي غيم، فقال: بكروا بصلاة العصر، فإن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: من ترك صلاة العصر فقد حبط عمله. Wani tabi'i mai suna Abul Malih ya ce mun kasance tare da malaminmu sahabi mai suna Buraida a wani yaƙi da muka je. A wannan yini an yi judo, rana bata samu bayyana ba. Sai malamin namu ya ce ku yi marmaza ku yi sallar la'asar da wuri. Ina alakar wannan maganar? Saboda tunda an yi judo, mai yiwa har rana ta faɗi ba su sani ba. Sai ce to ku yi marmaza, da kun ga sallar la'asar ta shiga, ku yi marmaza ku yi ta, domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda duk ya bar sallar la'asar, to haƙiƙa ayyukan shi sun ɓaci. To wannan hadisi yadda ya zo hadisi ne na inzari ko bashi haka da ɗumi-ɗumin shi. Wanda duk ya bar sallar la'asar, to aikin shi ya ɓaci. In aka ce me ma'anar wannan, sai a ce baka san ɓacin aiki ba ne? Ka san ɓacin aiki? Eh. Ka ƙi yin sallar la'asar? Eh. To inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, aikinka ya ɓaci. Duk kai da komowa da malamai suka yi don su fuskantar su rage kaifin da wannan hadisi ya zo, za ka ga duk ta'awilat ne suka bayar, waɗanda in ka zo za ka iya watsar da su ka ɗauki hadisin a yadda ya zo. Domin da suka tashi sun yi ta'awili, wani aiki ne ka shagaltu da shi har ya hana ka zuwa yin sallar la'asar? Sai suka ce wannan aikin ne ya ɓaci, shine aikin da ake cewa ya ɓaci. Misali, tela ne kai, shushaina ne kai, a'a manomi ne kai, a'a malami ne kai, rubutu kake ko karatu kake ko wani abu kake, har ba ka yi sallar la'asar ba. Sai suka ce abin da ake nufi shi wannan aikin da ya hana ka zuwa sallar la'asar din shine ya ɓaci. Wannan ta'awili ne. Wasu suka ce wannan tsoratarwa ne, Baya ɗaukar zahirin lafazin shi cewa aikinka ya ɓaci. Waɗannan duk ta'awili ne. Ka bar hadisin yadda ya taho daga harshe mai tsarki ya shiga cikin kunne da ɗumi-ɗumin shi. Mutumin duk da ya sake ya bar sallar la'asar, to aikin shi ya ɓaci. Bashi a haka. Wannan na nuna muhimmancin sallar la'asar ko baya nuna muhimmancinta? Yana nuna. Wannan ya nuna sallar la'asar tana da girma ko ba ta da girma? Tana da girma. Akwai haɗari ka bar sallar la'asar ko ba haɗari? To a kula da dukkan salloli, musamman sallar la'asar. Yanzu kun ji babbar hikima daga cikin hikimomin da ya sa Allah ya ware sallar la'asar kenan. Ya ce hafizu ala salawati, ku kiyaye salloli duka, wasu salatul wusta, hadda sallar tsakiya ma. Domin me? Ba a taɓa cewa wanda ya bar sallah azahar ko magariba ko isha ko asuba aikin shi ya ɓaci ba sai la'asar. Don haka a can Allah ya ware ta ita kaɗai, ya ce har ma da la'asar. Wato ku kiyaye dukkan salloli, amma ku fi kula da sallar la'asar. Daga cikin dalilan da ya sa aka ce a kula da sallar la'asar, saboda sallar la'asar ita tafi kowace sallah haɗari daga cikin haɗurra na ainihin lokaci. Ma'aikacin gwamnati ya dawo a gaje, manomi ya dawo a gaje, ɗan kasuwa ya sha zafin rumfa ta gasa shi. A lokacin ne daidai lokacin hutawa, ko kuma lokacin ne ake shigowa don ai wata siyayya, sai ake cewa to yayi a hankali. Wannan lokacin akwai wata ibada mai matuƙar muhimmanci wadda kuma take da haɗarin ya batta. Jama'a, daga nan za ku gane gaskiyar magana ta da na taɓa faɗi da daɗewa tun yau shekaru 10 da suka wuce, 1996, sa'ad da muke lacca akan duniyar aljanu da shaidanu a ABU. Na sake maimaita wannan magana a karatun Sarimul Battar yau kamar shekaru 6 da suka wuce. Na sake maimaita wannan magana tun bara da muka zo wannan dandali muna wa'azi akan duniyar shaidanu da aljanu, cewa bokanci ilimi ne mai zaman kanshi, kuma jahili baya bokanci, don bokanci sai ka je ka koya, yana da ka'idoji. Kun ga bokaye, galibin bokaye ba sa sallar la'asar, shaidanu suna hana su yi. Yanzu kaga shaidanun da ke hana su yi, irin waɗannan darajoji da haɗarori suka hango. Shi kuma shaidan dama duk wata falala, duk wata karama, duk wani abu da kake nema a hannun ya baka, to aƙalla sai ya ga ya lalata ka, ka zama fasiki ko kafiri sannan ya baka. Don haka bokaye mafi yawancinsu ba sa sallar la'asar, ba sa sallar la'asar mafi yawancinsu. Sai a sharɗanta maka, kana so ka zama boka? Eh. Kana so ka zama mai gobe da nisa? Eh. To banda sallar la'asar. Sai ka ce ka yadda. Shikenan, sai ka ga duk abubuwan da kake sai ka ga suna tafiya daidai. Ina fatar an gane. Kun ga sun san waɗannan irin abubuwan. Su kuma shaidanu dama so suke wuri mafi haɗari suke so su jefa ka. Ina fatar mun gane. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Jama'a, kun ji ainihin waɗannan hadisai. To waɗannan hadisai su ne hadisan da malaman farko daga cikin kashi na farko da nake kawo mana suka ɗauka, suka ce da Allah ya ce wal asri, to yana cewa ne na rantse da sallar la'asar. Don ka san sallar la'asar tana da girma, to ka san abin da zai biyo baya to ba ƙaramin abu ba ne, tun da har Allah ya rantse da irin wannan sallah da take da girma a wurin Allah. Jama'a, mun ji magana ta farko ko? Fassara ta biyu ita ce fassara ɓangaren malamai na biyu, su kuma da suka ce Allah yana cewa ne wal asri, yana rantsuwa da zamani, lokaci, rayuwa. Ma'ana Allah yana rantsuwa da wannan zamani wanda ya ainihin halitta tun daga farkon shi har ƙarshen shi. Ko kuma al'asru, Allah Maɗaukakin sarki yana rantsuwa ne da zamanin da aka halicce ka don ka san girman wannan zamani. Ko kuma al'asru, Allah Maɗaukakin sarki yana magana da jimillar lokaci don ka waiwaya ka ga cewa babu abin da ya fi lokaci muhimmanci a rayuwarka. Waɗannan malaman su ma suna da ayoyi da hadisai waɗanda suka mara wa fassara su baya. Daga cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da suka goyi bayan kansu dangane da wannan fassara, akwai hadisi sahihi wanda al'imamu Tirmidhi ya ruwaito shi daga sahabi Abdullahi dan Mas'udin da kuma ainihin sahabi Abu Barzat al-Aslami. Riwayar Abdullahi dan Mas'udin Ya ce lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, la tazulu qadama ibn adama yawmal qiyama min inda rabbih hatta yus'ala an khamsin. La tazulu qadama ibn adama yawmal qiyama inda rabbih hatta yus'ala an khamsin. Dama Allah ya ce wa amma man khafa maqama rabbih wa naha nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al ma'awa. Wanda di ya ji tsoron tsayuwar da zai yi a gaban ubangijin shi, ya hana ran shi abin da zuciyar shi take so, to daga wannan tsayuwar babu idda za a kai shi sai aljanna. Amma wanda ya biye wa zuciyar shi abin da ran shi ke so fa, shi kuma babu inda ya cancanta a kai shi daga nan sai wuta. Abin da waɗannan ayoyi ke cewa jama'a, dukkan ɗan adam za a kamo shi a zo a tsaye da shi gaban Allah a ranar alkiyama, kamar yadda hadisi ya fassara cewa Allah Maɗaukakin sarki zai tsaye da kowane ɗaya daga cikinku gaba da gaba ba tare da mai fassara ba. Maganar da Allah yake yi, yaren da Allah yake yi, za ka ji shi ko ba kai karatu ba. Dan wani ya iya cewa to mu Allah ya so mu, in aka ga ba mu iya larabci ba mu yi wa a ji tausayin mu. Waye gaya maka? Idan da larabci ake yin magana za ka tashi da larabci gar a bakinka, babu mai fassara. Da kai da Allah, Allah zai tsaye da kai ya tambaye ka. Sai Allah ya ce wanda duk ya tuno wannan ranar da Allah zai tsaye da shi a gaban shi, ka kalli dama wutar jahannama, hagu wutar jahannama, bayanka wutar jahannama, gabanka Allah ne yake tambayar ka. Tabɗijan rigiji gabji yau ko Nuhu Ribadu aka ce zai maka haka kana gwamna, ai ka shiga uku. EFCC ko ba haka bane jama'a? Nuhu Ribadu a ce ga soja dama, ga soja hagu, ga soja, ga Nuhu Ribadu yana tambayar ka da tabaran nan nashi, ai ka shiga bala'i a nan duniya ma kenan da bai da jahannama. Haka ne ko ba haka ba? Balle wannan ubangijin da ya halicci Nuhu Ribadu ne, har Nuhu Ribadon sai an tsaye da shi. Wallahi dan adam yana da bala'i a gaban shi jama'a. Wallahi don haka Allah ya yi hikima da ya kira alkiyama masifa, haka ya kira ta, ya kira ta bala'i. Ya ce fa'iza ja'ati saha, ya ce idan masifa ta zo, fa'iza ja'ati tammatil kubra, idan uwar bala'i ta zo. Duk wannan sunan alkiyama ne, Allah ne da kanshi, fassara kaɗai na yi. Yau bahaushe in aka ce bala'i in ya zo, to wannan uwar bala'in ce, ita ta haifi bala'in. Dan bala'i ma a ranar alkiyama ba san da yake ba. To ranar alkiyama ita take da wannan siffar. Yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at. A wannan rana zaka ga mace tana shayar da ɗa, ɗa take shayarwa, amma za ta ɗauki ɗan ta wurgar. Wata ba'u kullu zati hamlin hamlaha. Ka ga mace da ciki bai isa haihuwa ba, ta tsuguna ta zazzage shi. Ba wani operation, ba wani ruwan naƙuda da za a sa mata, ba wani bed rest. Duk wannan kini bibi ne a duniya mata suke yi. Wallahi kini bibi ne. Sai an je an kwantar da ita a gado, ana shashafa ta, ana shafa goshinta, ana bata lemo, ana salati, ana bata haƙuri. Ƙarya ne, idan kiyama ta zo da kanki zaki tsuguna ki haife shi wallahi. Haka Allah ya ce wata za'u kullu zati, haka Allah ya ce wata za'u kullu zati hamlin hamlaha. Duk wata mai ciki za ta tsuguna ta haife cikin. Wata ran nasa sukara. Allah ya ce sai ka ga mutane sun bugu, suna tambele, suna tangaɗi. Wa ma hum bi sukara. Allah ya ce ba marisa suka yi ba, ba abin da suka sha. Me ya faru? Walakin na azaballahi shadid. Azaba Allah ce kawai te tsanani. Yadda kaga ruwan sama na zuba, haka azaba take sauka daga sama. Tsirara kake sitik saboda bala'in dandalin alkiyama. Ko sarkin wanzamai ne ya maka kaciya ta koma loɓa. Ba wanda zai tashi da kaciya jama'a. Manzan Allah ya ce sallallahu alaihi wasallama, Annabi Ibrahim shine kadai zai tashi dandalin alkiyama da kaciya.
Allahu akbar. Allah ya ce wa Ibrahim allazi waffa, da Ibrahimu wanda ya cika umarnin Allah. Shekarar shi 80 a duniya, Allah ya ce ya je ya ɗauki zarto ya wa kanshi kaciya, ya je ya zauna ya wa kanshi kaciya sai da ya warke da cikin jama'a. Ka ji hikimar, don haka zai tashi da kaciya ranar alkiyama shi kadai, in ba haka ba kowa da loba zai tashi. Sannan tsirara, hufatan ba takalmi, uratan tsirara, ghurlan, manzo Allah ya ce kowa da loba. Sai Aisha ta ce kai, mata sun kaɗe, a uzu billahi, yanzu ya manzan Allah tsirara ranar alkiyama, ga siriki ga sirika. Manzan Allah ya ce Aisha ki shiru, ke yarinya ce baki san kiyama ba. Kai kanka kana zaune tsirarar ko kana tsaye tsirarar baka san tsirara kake ba, balle ka dubi na gaban ka ce wani na da katon duwawu ko wani bai tsaya daidai ba. Abinda Aisha take tunani kenan, ga maza ga mata za a tsaya tsirara. Sai manzo Allah ya nuna mata tana gwada taron duniya ne. Taron duniya ne za a ce dubi wani bai tsaya daidai ba, dubi wani mai muskutaccen duwawu, dubi wani mai kasa. Taron duniya ne, amma lahira manzo Allah ya ce abin ya wuce haka Aisha. Jama'a na tsaye a rana tsaka. Jama'a yanzu kilomita nawa ke tsakaninmu da rana? Babu wasu astronomers ko astrologist waɗanda suka iya gano kilomita, saboda bala'in rana har yau ba a iya zuwa gare ta ba, don duk abin da ya kusance ta sai narke. Na haka sai dai a yi hasashe a ce daga inda ake iya zuwa zuwa duniyan nan kilomita kaza ne, to sauran fa. To a nan duniya kenan jama'a, ku ji yadda rana take mana zafi ko? Sai manzo Allah ya ce a ranar za a kusanto da ita daidai da kanka. Sai manzo Allah ya ce zufa za ta taso sai ta rinka rufe mutane daidai da zunubinsu. A wannan rana ladanai ne masu dogon wuya, masu kiran sallah su ne a lokacin nan duk sa'ad da zufa ta tafi za ta shanye su, sai wuyan ya ƙara tsawo, sai wuyan ya ƙara tsawo. Amma malam ladan, ko ka je an koya maka? Ko kawai ka rasa aikin yi ne shikenan la'asar ta ka zo ka rungumi bango kana jajjaga kamar tsohon mashin. Ba za ka samu wannan falala ba sai ka je an koya maka. Sai ka je an koya maka jama'a. A je a koyi kiran sallah. Kiran sallah yana da falala jama'a. Saboda falala kiran sallah har sai da malamai suka yi saɓani da kiran sallah da limanci wanne ya fi falala ne. Aka ce babu idda hadisi ya zo ƙwaya ɗaya da aka bayyana falalar limanci sai haɗarin shi ma. Amma ga hadisai birjik game da falalar kiran sallah, karanta Tirmidhi da Ibn Majah. Amma da malaman suka kai suka komo don su ci nasara akan wannan argument din, akan tattaunawar, sai suka ce limanci ya fi, saboda tun da Annabi da Abubakar da Umar suke ba su taɓa yin kiran sallah ba, su suke yin limanci. Karanta littafin Al'azkar na Al'imamun Nawawi. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Jama'a, rana alƙiyama kenan. Yau mai firrul mar'u min akhihi wa ummihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'anin yughnihi. Kaga mutum ya ga mahaifin shi ya sheka da gudu, mahaifinka ya tsaye da kai. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake faɗi, ya ce mahaifinka zai tsaye da kai ya ce maka kai ɗa ne nagari mai ladabi da biyayya, Allah ya maka albarka, abin da nake so a yau ka ɗibo daga cikin sallolinka ka ƙara mini. Sai ka ce baba lallai ka yabe ni, Allah ya saka maka da alheri, kai ma uba ne na gari, amma yau abin ya fi ƙarfi na, wayyo Allah wayyo Allah, sai ka sheka da gudu. Shine yau mai firrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Matarka da kake runguma kana jin daɗi, kuna haɗuwa sheƙa za ka yi da gudu. Rannan duk wani rago kuɗin cefa ne ka yafe. Ta kanka kake yi. Ɗanka da kake so sheƙa za ka yi da gudu ka rabu da shi. Ɗan uwanka uwa ɗaya uba ɗaya shaƙiƙinka in ka gan shi gudu kake. Allah ya ce kowa ta kan shi yake. Annabawa gaba ɗaya jama'a, annabi ɗaya ne kawai ba ta kan shi yake ba, shine annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dukkan annabawa tun daga babanmu Adam kowa zai ce ta kan shi yake. Annabi ya ce za a tattaru a je wurin Adam gaba ɗaya a ce to kai ne babanmu, muna aljanna kai ka dawo da mu duniya, yau gashi ta rikice, Sai ce lallai ku 'ya'ya ne na gari, amma ku rabu da ni, ni ma wayyo Allah, nafsi nafsi, ta kaina nake, ta kaina nake. Sai ya ce to a je wurin Annabi Nuhu, shi ya fara wa'azi a duniyan nan. A je Annabi Nuhu, kai kai wa'azi, kai kai kaza, kai kai kaza. Ya ce a'a, ni ma ta kaina nake. A je wurin Musa, ya ce shi ma ta kanshi yake. A je wurin Isa, ya ce shi ma ta kanshi yake. Annabi ya ce sai a sheko da gudu a zo gurin shi. Ana zuwa wurin shi, ce dama sai ni wannan mukamin. Sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ya kai musulmi, dan Allah, Allah bai maka mutunci ba, Allah bai so ka ba da ka zama cikin al'ummar Annabi Muhammad. Dan Allah sai a ce maka manzan Allah ya ce, sai ka ce baka yadda ba. Imamu Maliku kake bi, sai ka ce Tijjani kake bi, sai ka ce Gumi kake bi, sai ka ce ƙungiya kaza, sai ka ce Imamu wane, ka zama arne, ka zama mushriki. Wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi ya laitani ittakhadhtu ma'ar rasuli sabila. Wallahi duk wanda ya haɗa manzan Allah da wani a ranar alkiyama, wallahi ba yatsa ɗaya zai ciza ba. Allah ya ce yatsun zai cije gaba ɗaya, yana cewa na shiga uku, na lalace, na yi shirka, na haɗa manzon Allah da wani. Yadda Allah yake wahdahu la sharika lahu, haka manzon Allah yake wahdahu la sharika lahu fil ittiba'i, shi kadai ake bi. Kana haɗa manzon Allah, kana bin manzon Allah, kana bin Gumi, ka zama mushriki. Kana bin manzon Allah, kana bin mazhaba kaza, ka zama mushriki. Kana bin manzon Allah, kana bin ɗariƙa kaza, ka zama mushriki, ka zama baƙin arne, baka da bambanci da Fir'auna. Saboda haka kowa ya ƙudurce, malamai tocila ce a hannunsu, haskawa jama'a suke bi. Hanyar da suke haskawa ake bi, ba su ake bi ba. Ba a bin malami, ba a bin shehi, ba a bin imami. Wanda duk ka bi in ba manzon Allah ba, ranar kiyama kana tashi wuta, da kai da Fir'auna hanyar ku ɗaya. Inna arsalna ilaikum rasulan shahidan alaikum kama arsalna ila fir'auna rasula fa asa fir'aunu ar-rasula fa akhadnahu akhadhan wabila. Fir'auna ma an aika mai da manzo, ya ƙi bin shi. Me ya bi? Son zuciyar shi ya bi. Kai ma ana aiko maka gashi ya zo, kai yayi wa hidima, hadisan duk nashi ne, ka ce ba za ka bi ba. Saboda me? Kai dan ƙungiya kaza ne, kai dan Tijjaniya ne, kai dan mazhaba ne, kai dan kabila kaza ne. Dalilin da yasa ba za ka bi manzon Allah ba kenan, ka waye gari ka zama mushriki, ka yi ridda. Shi yasa jama'a su gane, jama'a, da ƙaryata hadisi ɗaya da ƙaryata dukkan hadisai duk ɗaya ne, ba bambanci. Kada ka sake a rayuwarka a ce maka manzon Allah ya ce, ka ce wane kuma. Kana kiran sunan wani ka lalace. Sai dai ka ce a ƙara bayani mu fahimci abin, don mu abin da muke jira kenan. To alhamdulillah, alal aini war ra'asi. Ina fatar mun gane.
Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah.